Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 47.
Ta ɗan koma baya tana kallon housemate ɗinta da ke kallon ta da mamaki. Cikin dabara ta ɓoye zoben hannunta a cikin gyalenta, kai ya gani. Tana ƙirƙirar murmushi a hankali ta ce, "Good evening." Ya ce, "Evening, housemate. Shigo mana." Ta sauke kanta ƙasa ta bi bayansa har zuwa cikin falon. Ta zauna akan kujera, shi ma ya zauna yana kallon ta, yana fatan dai komai lafiya. Dan sai ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi ganin ta a gidansu. Jin ta yi shiru yana kallon ta ya ce, "Da fatan dai lafiya, housemate." Tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah, babu komai. Ya Junaidi na nan? Zuwa ne in gaishe shi." Je yi shiru yana kallon ta, bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Eh, yana upstairs." Ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, "Okay. So nake in gan shi." Je ya gyaɗa mata kai ya ce, "Yana falon sama. Ki same shi a can." A hankali ta ce, "Sai na je sama?" Je ya miƙe ya ce, "Yana can ai, ni zan fita yanzu." Khalisat ta shiru tana kallon sa, ya ɗan yi murmushi ya nufi ƙofar fita falon. Ta bisa da kallo har ya fita. Bayan fitarsa da kusan minti 10, Khalisat ta miƙe tana tafiya a hankali ta tafi sama. Sai dai a ɗan nesa da falon da ke sama, tana kallon AJ da ke kallon ƙwallo a TV. Ga Grace a gefensa yana sha. Ko lura bai yi ba, hankalinsa yana kan kallon bal ɗin da yake yi. Khalisat ta sauke idanta daga kallonsa, ganin kusan mintuna 2 bai lura da ita ba. Kallon bal kawai yake, duk ya mai da hankalinsa can. Ta ɗanyi ƙasa da murya ta yi masa sallama. Juyawa ya da sauri suna haɗa ido ya gyara zamansa. Dan kishingiɗe yake saman kujera. Nan da nan ya haɗe fuska, ya ci gaba da shan grape ɗinsa, idansa akan TV. Tana tafiya a hankali ta ƙaraso cikin falon. Ta tsaya jikin kujera tana ƙoƙarin tattaro ƙarfin gwiwarta. Ta ce, "Ina wuni?" Ya ɗan kalle ta sai kuma ya ce, "Yes." Ta ɗan langwabar da kai tana ƙara rungume handbag ɗin da ta ce, "Ina son zan maka magana ne, please." A taƙaice ce, "Ba ki ga abu nake yi ba?" Ta kalli ƙwallon da yake kallo a hankali ta ce, "To, shikenan, sai an jima." Tana faɗin haka ta juya za ta bar falon. Ya ce, "Ki awa ɗaya zaki amfani da shi wajen gaya min maganan ne? Faɗa abin da zaki faɗa cikin 'yan sakanni, ina sauraron ki." Ta yi shiru tana kallon sa. Bayan wasu 'yan sakanni ta zagayo ta zauna akan one seater tana kallon sa. Har a sannan kusan duk hankalinsa na kan TV ɗin, kamar baya son missing ƙwallon da yake kallo. Bayan kusan minti 5 ya juya ya kalle ta. Shi ya yamance tana wajen ya ce, "Ki faɗa abin da ya kawo ki daina kallo na." Ta ce, "To ai na ga kallo kake." Ya ce, "Ido ne ke ji ko kunne? Ina ruwanki da kallon da nake yi?" Dan taɓe baki ta yi, ita shi yasa ba ta son abu ya haɗa ta da shi. Komai sai ya yi masifa. Ta sauke idon da cikin sanyin murya ta ce, "Dama Abdul ne ya biyo ni school yau." Lokaci ɗaya juya ya kalle ta, ta sunkuyar da kai. Can ya ce, "Waye Abdul?" Ta ɗan kalle sa ta ga kallon ta yake, ta yi ƙarfin halin cewa, "Tsohon mijina." Shiru ya sake yi, bayan wasu ‘yan sakanni ya ce, "In za ki min bayani daki daki, ki buɗe baki ki min bayani, ki daina ɓata min lokaci." Ta ɗan sai ta kanta ta yadda za ta fara koro masa da abin da Safiya ta ce ta gaya masa. Ta shaƙi numfashi sannan ta fara masa bayani kamar yadda Safiya ta ce ta yi. Ya rage volume ɗin TV yana sauraron ta a natse, amma ba kallon ta yake ba, har ta kai aya tana kallon sa. Bai ce komai ba kusan minti 1, kamar wanda yake nazarin bayanin nata a kansa. Still dai baya kallon ta ya ce, "To, yanzu me yake son in yi miki?" Shiru Khalisat ta yi don bata san me za ta ce ba. Can ta ji ya ce, "Saki nawa yayi miki?" Ta sauke idon ta hankali ta ce, "Kawai ce min yayi ya sake ni. Bayan na dawo gida kuma aka aiko daga gidansa ya sake ni saki uku, amma ba rubutunsa ba ne." Ya ce wani kalle ta ya ce, "Rubutun ki ne kenan?" Sun da kanta ta yi, ya sauke idonsa akan zoben hannunta da yake kyalli. Ta ɗan saci kallonsa ta ga ita yake kallo. Ɗauke kansa ya bai sake cewa komai ba na ɗan lokaci. Sai kuma ta ji ya ce, "Me yake buƙata yanzu in yi da kika zo kika gaya min?" Kalisa ta ɗaga idanuwanta ta kalle sa, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Ya ce, "Ko na gidan ke son in ce ki dawo?" Ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, zan san yadda zan yi insha Allah. Kawai na gaya maka ne." Sai kuma ta miƙe a hankali ta ce, "Na gode, zan tafi." Ya watsa mata wani kallo ya ce, "Are you okay? Ina miki magana zaki min tsaye? Ni na ce ki tashi?" Ta sunkuyar da kanta sai kuma ta koma ta zauna. Nan da nan ta ji hawaye ya cika idanta. Da ta sani da housemate ɗinta ta gaya ma. Duk da Safiya ta ce kar ta gaya masa. AJ ya ɗauki grape ɗinsa yana ci ya ce, "Shi guardian ɗin naki me ya hana kike gaya masa sai ni? Baki fi kusa da shi ba a kaina? Za ki tsallake shi ki zo ki same ni? Ni bodyguard ɗinki ne?" Jin ta yi shiru ya juya ya kalle ta, hawaye ya gani a idanta. Ta kai hannunta tana goge hawayen. Bai sake cewa komai ba, idansa akan grape ɗin gabansa. Bayan wasu 'yan sakanni ya kalle ta ya ce, "Ya ma yake da suna, yaushe za ku fara exam?"
Bata ɗago kanta ba, cikin sanyin murya ta ce, "Ƙasa da wata ɗaya." Ya ce, "Amma kin ga wannan shashasha kawar taki? Wata rana sai ta jefa kanta a masifar da ba za ta iya fita ba. Har ke sai ta jefa cikin matsala. Shi wannan ɗan tashan ta tsaya take musayi yawo da shi saboda rashin kamun kai." Ita dai Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba. AJ bai sake cewa komai ba a falon. Yana nazarin ta yadda zai tunkari al'amarin. Shi ya daɗe bai ga ɗan iska kamar Abdul ba, amma zai yi maganinsa. Shafukan sai still yana tunanin ta ina zai fara. A yanzu dai ba za su fara cewa ta zauna a gidan nasu ba. Dan mai martaba ya yi tafiya zuwa Toronto, kwanansa 4 kenan a can, kuma ba san ko zai dawo ta Amurka ba. In fact zai ma biyo. Dan inda ya je ƙasar waje, komai nisa inda ya je da Amerika, dole sai ya zo Maryland in har suna ƙasar dan ya duba su. So ba za ma su yi ƙasar da kawo ta gidan ba. Da ma semester ɗinsu ba ta nisa ba, da kawai sun mata applying on campus. Su kama mata hall a cikin makaranta ta zauna. AJ ya ɗaga kai yana kallon cousin brother ɗinsa Muktar da yake tahowa daga falon. Muktar ya ƙasa da murya ya ce, "Tare muke da mai martaba." AJ bai san sanda ya miƙe tsaye ba, daidai sanda ya ido huɗu da abbansa da ke biye da Muktar a baya. Kamewa ya a inda yake tsaye cike da mamaki. Wannan wani irin arashi ne? Mai martaba ya shigo falon da faffaɗan murmushi akan fuskarsa, yi kamar bai maga Khalisat ba. AJ ya sauke kansa ƙasa kamar wanda ruwa ya cinye shi a wajen. Da fari ya ma rasa abin cewa, can kuma ya ƙarfin halin cewa, "Barka da zuwa, ranka shi daɗe." Khalisat ta ɗaga kai tana kallon mai martaba, sai kuma ta sunkuyar da kanta, ta zamo ƙasan kafet ta gaishe shi cikin sanyin murya. Sai ya sanan mai martaba ya kalle ta, still yana murmushi ya amsa gaisuwarta. Muktar ya ba su kujera ganin bai zauna ba. Mai martaba ya ce, "A ba komai, Muktar." Sai kuma ya kalli AJ da ya kasa kallon sa Hassan nan ya ce, "Ina Jawad?" A hankali AJ ya ce, "Ina ganin kamar ya fita waje." Mai martaba ya ce, "Okay." Miƙewa Khalisat ta da niyyar barin falon, mai martaba ya kalle ta ce, "No, yi zaman ki yarinya. Ya sunanki?" Ta ɗaga kai ta kalle sa, sai kuma ta koma ta zauna a hankali ta ce, "Suna na Jidda." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Masha Allah. Ke ‘'yan Nijar ce?" Kalisa ta ɗanyi murmushi tana wasa da gyalanta ta ce, "A'a, ‘'yan Najeriya ce." Mai martaba ya ce, "Da kyau. Najeriya wani state?" Ta ce, "Kano." AJ da ya ƙi daga kansa yana jin zufa na karyo masa a goshi. Can kawai ya juya ya bar falon yana tafiya a hankali. Mai martaba ya zauna saman kujera still yana kallon Khalisat. Ya ce, "Karatu kike a ƙasar nan, Jidda?" Khalisat ta ce, "Eh, karatu ne ke yi." Ya ce, "Da kyau. Wace makarantar?" A hankali Khalisat ta ce, "John Hopkins University." Mai martaba na jinjina kai ya ce, "Masha Allah. Kano a wani unguwa iyayenki suke?" Khalisat ta ce, "Muna Mariri ne." Shi dai Muktar na tsaye a falon, yana mamakin yadda mai martaba ya tsaya ya bada lokacinsa yana hira da Khalisat. Ya sauke matsayinsa ƙasa. Ita kanta Khalisat ba ta yi tunanin sarki bane shi, duk a zatanta ko dai babban yayansu ne shi din. Mai martaba ya ce, "Masha Allah Jidda. Allah ya bada sa'a karatu." Ta ce, "Amin Abba, na gode." Miƙewa ta za ta bar falon, ya kalli Muktar ya ce, "A bata lada 5,000, Muktar." Muktar ya ɗan rusuna kai da ladabi ya ce, "To ranka shi daɗe." Khalisat na kallon mai martaba a hankali ta ce, "Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara girma." Ɗaga mata hannu kawai yana murmushi. Sannan ta miƙe ta bi bayan Muktar. Tun ba su fitar ga falon ba sai gaji ya shigo. Kasa ƙara suwaye bayan ya ido huɗu da Khalisat ga mai martaba zaune a falon. Can ya kalli Muktar da ya ɗaga masa hannu alamar gaisuwa. Ita dai Khalisat kallonsa kawai take yi. Shi ke mai sunkuyar da kai yana tafiya a hankali. A hankali ta ce, "Sai an jima." Murmushin ƙarfin hali kawai ya yi mata ba tare da ya ce komai ba. Ta bayan Muktar suka bar falon. Jiya ya ƙarasa cikin falon ya zauna a ƙasan kafet yana gaida mai martaba da ladabi. Mai martaba ya amsa ya ce, "Ina Ahmad ɗin?" Jiya ya miƙe ba falon zai kira AJ. Ba ɗau lokaci ba suka dawo tare. Shi dai AJ ya kasa haɗa ido da mahaifinsa. Ya zauna akan kafet gefen Je. Sai kuma ya ƙarfin halin cewa, "Ya hanya, ranka shi daɗe?" Cikin nutsuwa mai martaba ya ce, "Alhamdulillah." Da kaka mai martaba bai sake cewa komai ba. Je da AJ ma duk suka yi shiru kamar masu jiran hukunci a gabansa. Bayan wani ɗan lokaci mai martaba ya kalli AJ ya ce, "Ita ce yarinyar da za a je gidansu kenan?" AJ ya ɗaga kai yana kallon abban nasa. Cin ya ɗan so saka yana murmushin ƙarfin hali ya ce, "Abba, ai budurwar Jawad ce. Wajensa ta zo ba wajena ba." Mai martaba ya kalli Jeri bai ɗago kai ba. Can abba ya ce, "Budurwar Jawad kuma? Na gan ku zaune tare a falo?" AJ ya gyara zama ya ce, "Ranka shi daɗe. Abin da na faɗa gaskiya ne, ba wajena ta zo ba, wajensa ta zo." Mai martaba ya kalli Je cikin nutsuwa ya ce, "Jawad." Je ya ɗago kai amma ya kasa haɗa ido da mai martaba. Jin mai martaba ya yi shiru ya san bayani yake jiran ji daga gare sa. Hakan ya saka ya fara magana a hankali ya ce, "Gaskiya ya faɗa Abba, haka ne." Mai martaba ya yi shiru na kusan minti 1 kafin ya ce, Ita Hadiyar fa?" Jay ya kasa cewa komai. Mai martaba san bai yadda da abin da suka ce masa ba, dan gani yake kamar Jay rufa wa AJ asiri yake yi. Bayan wasu 'yan mintuna, cikin hikima mai martaba ya ce, "Ko hakan ya saka kake jan maganar Hadiya?" Jay ya gyaɗa masa kai, still bai kalle shi ba. Mai martaba ya numfasa ya fara magana cike da nutsuwa ya ce, "So ta yaya zan yarda da ku yanzu? Dan na fara kokwanton ka yanzu, Jawad. A da dai baka yi min ƙarya, amma yanzu ka fara." Jay ya ƙarfin halin cewa, "Allah ya taimake ka, ga yadda da ni ba ƙarya ne maka ba." Mai martaba ya ce, "Ai shine nake tambayar ka, ta yaya zan yarda da haka? Yanzu nema maka auren yarinyar zan sa a yi idan na koma Najeriya? Inda zan share tantama?" Jay ya daga idanuwansa ya kalle sa, a hankali ya ce, "Da zan yi farin ciki da hakan, ranka shi daɗe." Mai martaba ya ce, "To batun Hadiya fa?" Jay ya rasa abin da zai ce, bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Zan matuƙar jin daɗi idan ka amince min na janye daga batun auren Hadiya." Mai martaba ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ai ba zan maka dole ba, Jawad. Ya rage naka kai mai iyayenka mata bayani su ban magana Hadiya, tunda kana da yarinyar da kake so da aure. Don waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. In kuma kaga zaka haɗa su bin ne, is fine. In dai har zaka yi musu adalci. Yin hakan ina ga iyayenka mata ba za su ɗau lamarin da zafi ba, tunda duk sun saka ran aurenka da Hadiya." A hankali Jay ya ce, "Amma ina tsoron kar su ƙi karɓar batun idan na kai musu, ranka shi daɗe." Mai martaba ya ce, "Sai dai in bana raye, duk abin da kake so shi zan yi maka insha Allah." A hankali Jay ya ce, "Allah ya ƙara girma, ranka shi daɗe." Mai martaba ya kalli AJ ya ce, "Kai kuma ina sauraron ka har yanzu." Miƙewa mai martaba ya yi falon. Bayan tafiyarsa suna ta zaune, kamar yadda aka dasa su a wajen. Sai dai kowannensu akwai abin da yake tunani a ransa. AJ ya ɗan kalli Jay, sai kuma ya kauda shirin ya ce, "Allah ya sanya alkhairi, mai mata biyu." Jay wani kalle sa. Miƙewa AJ ya yi zai bar wajen. Jay ya sa masa ƙafa, sai gashi tim ya faɗa kan kujera. Juyawa ya haɗe rai yana kallon Jay da ya fara dariya. Yaushe rabon su zauna waje ɗaya a gidan, har magana ma sama-sama suke yi. Jay ya dakata da dariyar da yake yi, sai kuma ya ƙasa da murya ya ce, "Yanzu ya kake ganin za a yi?" AJ ya ce, "Game da me fa?" Jay ya juya ya kalli sa bai ce komai ba. AJ ya ce, "Aure da wacce kake so?" Jay da kallon sa kawai yake yi. AJ ya ɗan yi murmushi ya ce, "Duk tsawon wannan lokacin ka wata rana zan so ta ne? Da kake wani shashamin ƙanshi a gidan nan? Saboda me ma zan so ta? Dama shi san haka yake da sauƙi? Ai ba class ina bace yarinyar nan, ba abin da ya taɓa burge ni game da ita, musamman ma wannan shegen kukan nata na banza. Duk abin da nake yi mata saboda kai nake yi, ba dan kai ba ma da babu abin da zai saka in taɓa sananta a rayuwa. Ba mu abin da zai saka mu haɗa hanya da ita. So saki jikinka, bro. Har na fara hango maka challenges ɗin da zaka facing a wannan familin naka. Musamman ma a ji cewa ta taɓa aure. Sannan ita ba 'yar kowa ba ce. Familin ka kusan ƙijinin talaka, musamman ma kuma a ce bazawara. Kaga ya kamata ka ƙara zage dantse wajen fuskantar abin da yake tunkarar ka. Ina yi maka fatan nasara." Yana kaiwa nan ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Jay da ya bisa da kallo, shi kuma AJ ya tsaya sannan ya juya ya ce, "Tsohon mijinta na bibiyanta yanzu haka. Dalilin ma da ya kawo ta gidan nan kenan da sassafe." Daga haka AJ ya tafiya sa bedroom ɗinsa. Ya bacci da ya miƙe tsaye jin abin da AJ ya ce. AJ na shiga ɗakinsa, ya tafi jikin window ya tsaya yana kallon neighborhood ɗinsu. Ko ina ya shiru kamar ko da yaushe. Sai kuma ya sauke idonsa, ya juya ya tafi ya ɗau wayarsa ya koma jikin window ya tsaya. Nan ba Kalisa ta yi dialing, yana fara ringing ta picking. Ya ce, "Kina ina?" Kalisa da ke cikin lift ta ce, "Ina cikin mota." Ya ce, "Zaki ina?" Kallon wayar da ta jin shigowar kira. Ta gaje ne ya kira ta. Ta mai da wayar kunna a hankali ta ce, "Gidan su Safiya zan je." Ya ce, "Okay, ki zauna a can in kin je, kake kuma wannan apartment din." Yana kaiwa nan ya katse wayarsa. Kalisa ta picking call ɗin Jay dan bai katse ba Hassan nan. Ya ce, "Kina ina, Halisa?" Ta ce, "Ina hanya." Ya ce, "Kake kuma apartment ɗinki, ki samu guri ki jira ni. Ga nan zuwa." A hankali ta ce, "Dama gidan Safiya zan je." Ya ce, "Okay, to ki je, zan same ki a can." Ta ce, "To, na gode." Katse wayar ta mai cikin jakarta. Wayo ita ce za ta kai kanta gidan Safiya saboda rashin zaɓi. To ya za ta yi? Ko zagin ta Sarai ta yi, ai sai dai kawai ta bata haƙuri, in dai za ta bar ta ta zauna a gida. A haka ta isa gidan, bayan ta sauka daga lift, ta nufi ƙofar apartment ɗin ta danna bell. Safiya na buɗe ƙofa ta washe baki tana kallon Kalisa. Ta ce, "Wallahi na zata wasa kike da kika ce kina hanya. Shigo ciki mana." Kalisa ta ɗanyi murmushi ta shigo falon, Safiya ta ja ta zuwa bedroom ɗinta. Ta ce, "Ni kaɗai ce a gidan, ko ina suka tafi oho. Ni sai nake gaba kamar ciki Sarayyan ta yi. In ko haka ne zan kama kaina in daina biye ta a gidan nan, kar ta je ta haifi kyakkyawa kamar ni." Kalisa ta cire gyalen jikinta ta ce, "Sallah zan yi." Safiya ta ce, "Kin ci abinci a can kuwa?" Kalisa ta ce, "Abinci kuma?"
Safiya ta ce, "Ko da yake, waye zai baki gida duk maza? Bari in je in dafa miki Indomie kafin ki idar da sallah." Miƙewa Kalisa ta yi ta shiga ban ɗaki, Safiya kuma ta fita zuwa kicin. Bayan Kalisa ta idar da sallah, Safiya ta shigo ɗakin da Indomie da kwai da ta dafa mata ta ajiye. Kalisa ta kalle ta ta ce, "Thank you, Safiya." Ta ce, "Na ga duk kin yi wani sanyi. Ko dai koranki ejen yayi?" Kalisa ta yi dariya ta ce, "Saura kaɗan dai ya kore ni." Safiya ta kankance ido ta ce, "Fitinanne." To sai aka yi yaya? Kin haɗa da housemate ɗin naki a gidan? Kalisa ta ce, "Eh, na gansa." Sai kuma ta jawo handbag ɗinta ta buɗe, ta ciro kuɗin da mai martaba ya bata. Safiya ta ce, "Wa ya baki wannan kuma?" Kalisa ta ce, "Ina ga uncle ɗinsu ne. Ya zo ya same mu a gidan ne, shine ya bani da zai tafi." Safiya ta ɗan buɗe ido ta ce, "Ko dai babansu?" Kalisa ta ce, "Babansu kuma? Babansu ba sarki ne." "A'a, ba babansu ba ne." Safiya ta mishi kuɗin tana kirgawa ta ce, "A to, dama sai dai ko uncle ɗin nasu. Amma ina sarki ya kai lokacin tsayawa da ke hayya baki kuɗi? Da sarki ne ai kya gansa da guards ɗinsa. Kuma yaushe ma zai tsaya yi miki magana? Dogarawansa ma ba za su bari ba. Amma fa ki hajiya ce, kin san nawa kuɗin nan in an canza a naira?" Kalisa ta yi murmushi ta fara cin Indomie ɗin gabanta. Safiya ta ce, "Wallahi kuɗaɗe ne masu yawa. Har ƙaramin gida sai ya iya saya miki a maririn ku. Yanzu ya kuka da AJ ɗin bayan kin gaya masa abin da ya faru?" Kalisa ta ce, "Ai ba mu gama magana ba uncle ɗin nasu ya zo. Amma bayan na tafi ya kira ni, ya ce kan koma apartment ɗina. Housemate ɗina ma ya kira ni." Safiya ta ɗire ta ce, "Ba na ce karki sako housemate ɗinki a ciki ba? Shi fa Abdul namiji fitinanne ne kawai zai iya dealing da shi. Shi kuma housemate ɗinki ba mutum ba ne mai son hayaniya." Kalisa ta ce, "Ƙilan AJ ɗin ne ya gaya masa." Safiya ta miƙe jin an danna bell ta ce, "Ƙilan sun dawo daga gantalin da suka je." Ita dai Kalisa bata ce komai ba. Safiya ta miƙe ta fita daga ɗakin. Ba ɗan lokaci ba ta dawo ta ce, "Ban ga kowa a bakin ƙofar ba kuma. Ko dai kunne na ne ya ji kamar an danna bell?" Kalisa ta ajiye fork ɗin hannunta ta ce, "Kuma kin buɗe ƙofar?" Safiya ta ce, "Haba dai, sai ka ce ni ce ke? Ta gurin leƙe na duba mana." A hankali Kalisa ta ce, "Ban san me yasa gabana yake faɗuwa ba, Sofi. Abdul ba ƙaramin takadari ba ne. Kar fa ce ya biyo ki ya ga gidan nan baki sani ba." Safiya ta wani dariya ta ce, "Saboda yana shan codeine sai ya biyo ni gidanmu? Ai ya san ni ba ke bace. Hauka tabbaran zan masa wallahi. To ya biyo ni akan me?" Ita dai Kalisa bata ce komai ba, ta ji abincin ma ya fita a ranta. Safiya ta ce, "In za ki ci abinci ki ci. Idan sai Musti sun dawo zan sa ya duba CCTV camera ɗin ƙofa, mu ga wani shegen ne ya danna bell." Bayan wani ɗan lokaci Kalisa ta tura abincin gabanta dan ya ishe ta, ga bacci da take ji. Safiya da chatting kawai take yi a wayarta. Kalisa ta ɗau kuɗin da Safiya ta ajiye mata. Ta cire dala 2,000 a ciki ta ajiye mata a kusa da ita. Safiya ta haɗe rai ta ce, "Me wannan?" Kalisa bata kalle ta bata ce, "Na baki." Safiya ta ce, "In yi mai da shi?" "A'a, bana so wallahi. Ki ajiye kuɗin ki kawai, zai yi miki wani amfanin." Kalisa bata tanka mata ba, ta miƙe ta kwanciyar ta a gefen gado ta limshe ido. Cikin dabara Safiya ta jawo handbag ɗinta ta mayar mata da kuɗin ciki sannan ta ajiye. Wajen ƙarfe 6:30 Safiya ta tashi Kalisar da ke bacci ta dalilin wayarta da take vibrating. Safiya ta ce, "Ana kiran ki a waya." Kalisa ta miƙe zaune ta jawo wayar ta duba, ta ga housemate ne ke kiranta. Daga kiranta ta kai kunne, daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Ina bakin ƙofa, Halisa." A hankali Kalisa ta ce, "To." Gilanta ta ɗauka, Safiya ta raka ta za ta buɗe masa ƙofa. Kalisa ta riƙo hannunta da sauri ta ce, "Ki fara duba waje kafin ki buɗe mana." Safiya ta ce, "Ke dai matsoraciya ce wallahi. Shi Abdul ɗin ai ba ɗin iska ba ne da zai zo ido na ganin ido. Ba ki ga kamar ɓarawo ya shige mai gida barin nan da daddare?" Buɗe ƙofar ta yi, Kalisa ta makale a bayanta, gabanta na faɗuwa. Bayan ta hango mutta je ta ɗan sauke ajiyar zuciya. Safiya na washe haƙura ta ce, "Yau dai Allah ya za mu gaisa da shi." Kalisa ta murmushi ta yi, suka fita zuwa gun motarsa a tare. Yana ganin Safiya ya sako daga motar, ya rungume hannu yana kallanta. Ya ce, "Good evening, ƙawar housemate." Safiya ta tuntsire da dariya ta ce, "Welcome, yaya housemate. Sai yau Allah zai yi mu haɗu tun da ka dawo." Ya ce, "Amma ai ina ce mu ki ta gaishe ki." Safiya ta ce, "Wallahi bata taɓa gaya min ba." Jiya ɗan kalli Kalisar da ke kallonsa, ta sauke idanta da sauri bayan sun haɗa ido. Murmushi ya ce, "Gaskiya ban taɓa cewa ta gaishe ki ba. Ba laifinta ba ne." Safiya ta yi dariya ta ce, "Wai dan ka kare ta ko? Ai na fi ka sanin wace ce housemate ɗinka." Jena murmushi ya ce, "Ya mutan gidan?" Safiya ta ce, "Duk lafiya lau suke. Yanzu take gama uncle ɗinka ya bata kuɗi masu yawa. A taya mi masa godiya please. Rannan kuma ta nuna min diamond ring ɗin da ka siya mata. Allah ya saka da alkhairi yaya housemate. Allah ya bakku tare." Kalisa ta buɗe baki tana kallon Safiya cike da mamaki. Ji da yayi murmushi ya ce, "Mahaifinmu ne, ba uncle ɗinmu ba, Safiya."
Daga Safiya haka Khalisar kallon Jiya suka yi. Safiya ta buɗe ido sosai ta ce, "Kana nufin mai martaba da kansa? Abin mamaki. Allah ya ƙara masa girma." Jiya na murmushi ya ce, "Amin." Ita dai Kalisa ta yi shiru tana tunanin yadda ta yi ta hira da shi a falon. Kamar gama garin mutum, babu wanda zai yi tunanin sarki ne. Safiya ta ce, "To, ni zan koma cikin, housemate." Jiya ya ce, "Alright Safiya. Thank you so much." Tana murmushi ta juya ta koma cikin gida. Shi dai Jiya kallon Kalisa take yi, sai kuma ya buɗe mata front seat. Ba musu ta shiga motar ba tare da ta kalle sa ba. Ya zaga ya shiga driver seat yana kallon ta. Ya ce, "Kin ci abinci ne?" Kai ta gyaɗa masa. Jin bai sake cewa komai ba, ta ɗaga idanuwanta ta kalle sa. Zoben hannunta ta ga yana kallo baya ko kiftawa. Ta yi saurin ɓoye hannun a bayanta kamar ta nitse don kunya. Ya murmushi yana kallon ta a hankali ya ce, "Wai yaushe kika fara jin kunya ta, housemate?" Kawai zoben kyau ya yi min a hannunki. Ya yi wa ɗan yatsanki kyau sosai. Ta gyaɗa kai ta kalle sa. Ita kanta ta rasa gane wannan sabon kunyan nasa da take ji. Ya jinginar da kansa da kujerar mota yana kallon ta babu ko kiftawa. Tunda ta ji yayi shiru, ta san kallon ta yake yi. Hakan ya saka ko da wasa bata yadda ta dago kanta ba, balle sa da ido. Murya can ƙasa ta ji ya ce, "Me yasa ni baki gaya min tsohon mijinki ya je wajenki a school ba, sai AJ?" Shiru ta yi jin tambayar da ya mata. Can ta ɗan kalle sa. Still tana magana a hankali ya ce, "Why?" Ta ce, "Ai ko an kira ka baka picking call ɗinka." Yi shiru yana kallon ta kafin ya ce, "Yaushe kika kira ban yi picking ba?" Ta langwabar da kai ta ce, "Ko da yaushe ma in na kira baka ɗauka." Jiya ya sauke idonsa ƙasa, bayan wasu 'yan sakanni ya ƙasa da murya ya ce, "Na yi miki alƙawarin hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Zan dinga ɗaga kiranki daga yanzu kamar yadda nake ɗaga na mami da mai martaba." Kalisa ta ɗaga kai suka haɗa ido, ta yi saurin ɗauke idonta daga nasa. Ya ce, "Me ce miki da ya same ki a school ɗin?" Kalisa ta ce, "Safiya ce ta kula sa suka yi musayar yawu." A hankali Jiya ya ce, "Kar ki damu Halisa. Zan kawo ƙarshen wannan faɗan game da tsohon mijinki kwanan nan insha Allah. Na yi miki alƙawari za ki samu kwanciyar hankali fiye da yadda kike tsammani." Kalisa ta kalle sa cikin sanyin murya ta ce, "Amma ba na son ka same shi don Allah. Zai iya canja al'amarin." Jiya ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ai ba tunkararsa zan yi ba Halisa. Kawai dai zan yi abin da zai katse duk wani ƙudurin da yake da shi a kanki da yake ta bibiyarki. Zan takawa abin birki, kuma babu yanda iya haka nan zai haƙura ko ba dan Allah ba." Kalisa ta yi shiru tana kallon sa, bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Amma yanzu ni na fi yadda da in yi yayan Safiya magana ya bani na zauna a gidansu har sanda zan gama exams. Dan ba zan iya zama a apartment ɗin ne kaɗai ba kuma. Ina jin tsoro." Jiya ya ce, "Kar ki convincing ɗin sa, housemate. Ba na so ki kasance nauyi ga kowa, duba ga tsadar rayuwar da ake a garin nan. Ki zauna a apartment ɗinki kawai, zan kasance tare da ke. Zan yi duk mai yiwuwa wajen kare ki." Kalisa ta ce, "Za ka dinga zuwa kamar sanda muke wancan ɗaya apartment ɗin?" Yayi murmushi yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Eh, duk abin da kika buƙata Halisa." Sosai ta ji hankalinta ya kwanta, cikin sanyin murya ta ce, "To, na gode." Ya ce, "Lokacin sallah ya kusa, za mu iya tafiya gida yanzu?" Ta ce, "Eh, bari da ko jakata." Gyaɗa mata kai ya buɗe motar ta sauka.